Matakin wanda ke zuwa daidai lokacin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke shirin kai wata ziyarar aiki a birnin na Minna ya zama abin tattaunawa a bakunan mutane, ciki har da waɗanda suka san Abubakar Imam Ra'ayil Aini da waɗanda suka amfana da rubuce-rubucensa da ma galibin al'umma da marubuta na ci gaba da kara kaina a ƙasa, wanda kuma jama'a ke cewa bai dace ba, duk da ɓangaren gwamnatin jihar na cewa sanin asali ne ya sa kare ci alli, domin shugaban ƙasar ya taka rawar a zo a gani. A cikin wata sanarwar da kwamishinar yaɗa labaran jihar Niger, Hajiya Binta Mamman, ta fitar, gwamnatin ta bayyana shirin ta na sauya sunan filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Minna daga sunan fitaccen marubucin nan ɗan asalin garin Kagaran jihar Niger, Dr. Abubakar Imam OBE, zuwa Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma da yawa wasu na sukar wannan mataki, domin a cewar su abu ne da babu hurumin yin haka. Baba Muhammad Zakogi, tsohon sakataren ƙungiyar marubuta ta ƙasa kuma wanda ya asasa gidauniyar raya fasaha da al'adu ta Hilltop Creative Arts Foundation, ya ce wannan matakin da 'yan siyasa ya so ma wuce makaɗi da rawa.
Kafin a yi irin wayan abubuwa ya kamata a dinga tunani. Tun da lokacin da su Shehu Shagari, a lokacin su ne muka san cewa ana wani siyasa da yake mai armashi da sauransu. Tun daga lokacin zuwa yanzu nan yanda ake siyasan wani iri ne. In ba haka ba, ai bai kamata a ce wani kamar Abubakar Imam, gwamnatin tarayya ta yada wannan labari cewa ga sunan shi a nan filin jirgin sama, sannan ita kuma gwamnatin tarayya ta zo ta matsa ma gwamnan Niger a canza zuwa haka. Shi Bola Tinubu yanzu na ai wannan da ya yi aiki mai shi ne a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu bai kai Abubakar Imam ba. Ya kamata su dinga cire kansu cikin lamarin jama'a in dai kana kan karagar mulki. Wani suna kuma ake ne ba wani suna, sunan zai zo in kai abin kirki.
Wasu 'yan asalin jihar ta Niger na cewa a wurin su tamkar cin fuska ne na cire sunan mutum irin Abubakar Imam da ya kawo gudunmawa a yankin Arewa ya zuwa sunan shugaban ƙasa da jama'a suka cire fata ga samun ci gaba a mulkinsa. Alhaji Hayya Ability shine mataimakin shugaban jam'iyyar PDP shiya ta Arewa a jihar Niger kuma jigo a matakin jam'iyyar na ƙasa.
Na tuka mota da kaina na je na ga inda har atta an riga an canza fasalin, tunda an goge inda aka rubuta Abubakar Imam aka rubuta sunan Ahmed Bola Tinubu. To abun ya bamu mamaki kuma abun ya kawo cece kuce gaba ɗaya. An yi kuskure. Abubakar Imam mutum ne wanda yake ya ajiye tarihi a ƙasan ga, ba jihar Niger ba, ba Najeriya ba, Afirka baki ɗaya. Saboda mutum ne fitaccen marubuci wanda yake ƙarya ne ka ce ka yi karatun littafin Hausa ba ka yi tuntuɓe da abin da ainihin wannan bawan Allah ya sa ba. Mu za mu ce abin da Turawa ke cewa eye service, dan yana shugaban kasa shi yasa sunan shi.
Ganin cewa shi Abubakar Imam fitacce ne, shin baka ganin watakila ita gwamnatin jihar Niger ta yi la'akari ne da cewa shi kuma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo wasu canje-canje da suka kawo ci gaba a jihar Niger, shi yasa suka ɗauki wannan mataki?
Yanzu in ka ce haka, to mu sai mu ga takawan ma da yayi ba a nan jihar Niger ba. Bola Ahmed Tinubu bai cancanci mu ce mun karama shi mun bashi komai a nan jihar Niger ba. Tunda ba mu ga abin da za mu ce ga yau gaya mun karu da shi ba, in bancin cire wanga tallafin mai da muke nan muke ta shan wahala a jiha da ƙasa baki ɗaya.
A sanarwar da gwamnatin Niger ta fitar, lura da irin ayyukan ci gaban da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya samar wa jihar Niger ne, sai dai da dama na ganin sauya sunan daidai lokacin da shugaban ƙasar zai kai ziyara, ciki har da wani ɓangaren aikin gyara filin jirgin, da cewa kamar wani karin maganar da Hausawa ke cewa wayon a ci ya sa aka kori kare gindin kanya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.